Dan na ga gidan hayan ma da saboda zumunci, wallahi wani ba sa kulle ƙofar bayi. Bayika huɗu ne haka a jere, na wanka biyu farko, na bayan gida biyu. To idan zaka shiga na ƙarshe na bayan gida, haka zaka wuce su wallahi Haka zaka wuce.
Ka wuce guda guda uku. Guda uku.
Eh, sai ka wuce ukun nan kuma ga da mutum a ciki. A lokacin ina haya na zauna wannan gidan.
Kai ma.
Da na zauna na shiga na ga wannan ɗabi'a. Sai na fara nasiha, na ce amma wannan abin kuma bai kamata ba. Ya za ka wuce mutum yana wanka ko yana bayan gida ka wuce? Ba su saba kulle ga ƙofa ƙyaure lafiyayye da ƙarfi.
Amma ba za ku kulle ba.
Wallahi ba sa kullewa. To na ga abin ya gagara saboda sun saba junansu. Wai akwai ma saboda lalacewa. Wai akwai ran da wani ya zo zai shiga bayi, wai mata wani tana tsugunne tana bayan gida, wai
Ka san yanzu ni akwai wata yarinya da san cewar mamarta in aka zo tarihi ta ce dama ina bin ki bashin kaza, je ki, in ta dawo ta ce nawa kika samu, biya na bashi na.
La ilaha illallah.
Ni na ganta. Sai aka yarinya sai a barta a nan, a kai ta unguwarsu ne su ko a kai ta wata unguwa can. A je a yi abin da za a yi da ita.
Subhanallah.
Baki can wani ke bani labari, wasu suke targeting wani. Suka zo suka buɗe ƙofofin gaba ki da haka suka same su haifuwar uwarsu da ubansu suna aikata masha'a.
Cikin mota.
Cikin mota.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
To madalla jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Shahara Talk Show wanda ke zuwa muku daga tashar ta Tauraro Arewa TV. Kuma shiri ne wanda a kowane lokaci yake iya ƙoƙarin yin sa domin tabbatar da cewa ya haskaka mana abubuwa da dama waɗanda za su zama na darasi kuma su zama mana hanyar da za mu bi don samun mafita a rayuwarmu. Mustapha Idris Yusuf sunana, kuma zan kasance tare da ku kamar yadda muka saba a cikin shirin. Kar ku manta da liking, subscribing da kuma sharing. Insha Allahu Rabbi wannan ita ce hanyar da za ta kai ga gaci kuma kowa ya fa'idanci da abin da ake yi. To wannan karan za mu tattauna ne musamman kan abin da ya shafi matsaloli na zamantakewa ta aure, wanda kullum magana da muke kenan, matsalar aure, matsalar aure da kuma tarbiyyar da ke cikin auren, musamman a cikin zuri'a idan Allah ya ba da. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna. Kuma a mazaunin namu a yau, ɗakin shirye-shiryen, muna tare da ɗaya daga cikin jagora kuma uba, sa'ilin kuma shugaba ne a cikin al'umma, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, watan Honorable Sani Aminu. Honorable, ina maka barka da zuwa.
Allah sa barka, barka.
Fatan iso lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah. To kamar yadda na ambata muku, Honorable uba ne kuma jagora, kuma ya yi gwagwarmaya ta rayuwa wadda ya san rayuwar cikinta da wajenta. Saboda haka dalilin da ya sa kenan muka bashi goron gayyata domin ya zo don ya ƙara mana haske kan al'amuran da suka shafi rayuwarmu da kuma rayuwar aure da abin da ke cikin auren. Honorable, ka ji shimfiɗar da na yi.
Na ji, Malam Mustapha.
Watan batu da ya shafi aure akwai matsaloli masu ɗimbin yawa a ciki. Akwai daɗi, amma kusan matsalolin sun fi yawa. Tun daga matsalar farko takan kai ga ta yaɗu har ta kai ga iyali. Kaga zuri'a sun tashi, ba wai rashin ma tarbiyyar a cikin gida ba, sai ga an samu rashin tarbiyyar a cikin al'umma. Wanda wannan shi ke gurɓata al'umma. Daga baya ana cewa ana sa al'umma ta zama ta gari, sai kuma ta zama akasin haka. To amma tukun na farko, honorable, amma batu da ya shafi aure, a matsayinka na uba kuma jagora na al'umma wanda ka san ciki da waje na mu'amala ta al'umma, ya ka fuskanci zamantakewa ta aure?
To jama'a masu kallon mu sauraron mu, assalamu alaikum. Ka zo da babban matsala da take faruwa a wannan zamani. Allah ya ji ƙan magabatanmu, iyayenmu da kakanninmu. Mukan kira su a ce local ne su. Ko mu da muka yi aure 'yan shekara kusan 35 ko da takwas baya, abun ba haka yake ba kamar yadda yake yanzu. Abubuwa sun taɓarɓare, sun rikice, sun lalace. Kullum ƙara dulmiya muke cikin wani yanayi wanda ba shi da bai da tsari. A addinance, a al'adance, duk mun saki waɗannan abubuwan. Abin da Allah ma ya ce a magana auren ma yanzu ba shi ake yi ba. Al'adu an kawo su al'adu na shaiɗanci da sauransu. Abubuwa sun rikice. To shi ka ko an yi auren za ka ga zuri'ar da za a haifa kuma. Yanzu kamar jiya an yi wani biki a Tudun Wada, ake ce mun yarinya ta ɗan daɗe ba ta aure ba. Tun kwana 3 ake kiɗa.
Ake ta dan lokacin ana ma sallar isha ne na ana ta rusa kiɗa. Aka ce to abin da za a gode Allah da shi kenan. An gama addu'a, liman ya gama addu'a, Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. Addu'a bata gama kaiwa sama ba sai a ce shedan kai ma zo ka sa naka.
Subhanallah.
To shedan ɗin nan na shedan din sai ya jawo addu'a ta dawo ƙasa. To kuma haka zo wajen zamantakewa na aure yanzu, wani yaro jiya ya zo ya kama katin aure. Na zauna da shi nake ce to ka san tafiyar nan da nisa, kuma a sahara ne, ba guziri, ba ruwa, ba abinci. A yayin tafiyar ake samun guzurin. Kuma ba a san ranar ƙara tafiyar nan ba, tunda ana aure ne ba dan a rabu ba, sai dan mutuwa ta raba.
Gaskiya ne.
Sai na ce to kaga yanzu in ka fara da farfesun kifi, naman kaza, gobe, jibi, da ranar sati ne mai zuwa ɗaura auren. Na ce mishi to za ka gaza. Su mata iyayenmu ne, ƴaƴayenmu ne, kuma ƴaƴanmu ne. Ba su san babu ba.
Gaskiya ne.
In ka fara mata da wannan jin daɗin, to za ka samu matsala. Domin wataƙila guzurin naka zai yanke tun ba a je ko ina ba.
Ba zai kai ba.
Amma ka fara da ɗumamen tuwo, koko da ƙosai, koko ba ƙosai, ɗan wake da shauransu, a hankali kana tafiya a hanya kana tsintar guzuri, sai ka daɗe kana tafiyar asirinka a rufe. Ya ce ka san da wannan kuma ya ce ya gode. Ya ce take note of this. Ya ce kuma sannan yanzu wani zamani ne kuke fama shi. Ka gani nan, ce ni ina da abokanai tun muna yara. Amma ni bai da abokina ya san matana ko ya ce ya buga mata waya lokacin ma ba waya, ya je gidana bana ni ce zai shiga ya ce ta dafa mishi taliya ko ta dafa mishi abinci ba. Ni ce yanzu kuna sakarci kuna shirme. Sai abokinka ya san matarka, ya san wayanta, suna magana, suna waye waye da ita, har ma ya kira ta ta mishi abinci ga yanan zuwa. Ya kana ganin it's normal. Ni ce wannan is un-Islamic. Ka san wannan. Shi irin wannan shi ke kawo baɗala tsakanin aboki da aboki. Ni ce ko da can lokacin jahiliya da ake wasan ƙanin miji, ta dinga ce mai gidan, mai gidan, mai gidan, mai gidan, a nan ya tsaya.
Gaskiya ne.
Ni ce ni ban taɓa wasan ƙanin miji da matar yayana ba. Kuma ni matan ƙannena ba su ma ga fuska balantana ma su ce za su yi wasa da ni. Tunda ba hurumin abun nan ba ne. Ni ce to kar ka yarda da abokanai su san matsalarka da matarka, kuma ke ma ba ruwanka da ƙawayen matarka. In suka zo gidanka ina gajiya da ba gajiyan nan to kar a ƙara. Ba ka da wata mu'amala ta haɗa ka da su.
Gaskiya ne.
Ni ce kuma kaga wannan ta zo yau ta sake dawo ka ce me yake kawo ta. Ce duk wannan ba laifi ba ne don ka zauna lafiya a gidanka. Haka ne ta yi wa yaron nan bayani bayan bayani bayan bayani bayan bayani. Sai na ce mishi to ya maganar kiɗa? Sai ya ce ai su gidansa ba a kiɗa. Na ce to alhamdulillah.
Ka huta.
Na ce to ka kiyaye duk waɗannan abubuwan sheɗanci ne. Yanzu za a ce wani akwai wani ƙauye ne. Za a je a wani cocktail, wani reception, wani dinner.
Da Mother's Day.
Da Mother's Day.
Har da Arabian night.
Har da Arabian night. Duk ina kuka samu waɗannan abubuwa. Kuma ƴar talaka iri na tana nan tana da so sai an mata irin wannan. Ka gani yanzu misali, kamar yanzu ni a gidanmu, ba gidana, gidanmu. Mun aurar da Hadiza, ita ce ita muka fara aurarwa ƴar wajen Aminu yayana, kusan shekara 27 ko da 8. A lokacin 15,000 aka ansa sadaki. Ba kuɗin gaisuwa na uwa ko na uba. Ba kayan sa rana, ba kayan sa lalle. Sadaki ne sai na ɗaura aure. To duk yaran mu haka muke aurar da su. Da na 16 ga watan 5 insha Allah zan aurar da Fa'iza. Ita ma sadaki kawai sun yi, sun yi, nace musu ai mu ba ma kaza, ba ma, ba su yadda ba, suna ta mamaki. An yi sa'a baban yaron Malam Ibrahim yau da mun yi aiki da shi a London Sobe shekara kusan 35 ko da shida baya. Ɗan shi ne za su ya tana ce mishi mu ƙa'idar mu kenan. Sadaki ne sai ran ɗaura aure a kawo. Duk wannan tsarbace tsarbacen tsarbacen ba ma yi. Ko mun haka ne don mun ba za ta yi maka laifi. Ka san cewa mun mutunta ka, mun karrama ka, mun kuma neman mata mutunci a wurinka, mun nemo wa kanmu mutunci, mu ma a wurinka.
Gaskiya ne.
Za ta yi maka laifi, za ka ji shakkar ka zo ka ce tafi gidanku, ko kaza, ko kaza, ko kaza, ko zagi, ko duka. Za ka ji kunya, ai kai ma an mutunta ka, an saurara maka.
An kyautata.
To waɗannan abubuwan namu sun gurɓace. Shi yasa ga yara nan da yawa, 'yan mata da zaurawa ba aure. Ba wai ba auren ba ne, akwai masu son auren, amma ƙarfinsu bai kai ba. Yanzu ni sanda na fara aure, na bar gidanmu na kama ciki da falo. Lokacin ɗakin ƙasa ne, naira 40 a wata. Can na je na fara zama. To amma yanzu duk yarinyar da aka aura sai dai sai ka kama self contained.
Sai ma an zo an dudduba da
Sai an zo an dudduba kuma a ce gidan ma bai ba.
Eh, bai ba.
To me kun su baka ka kama ciki da falo? Ku je ku samu dama ku gina gidaje. In abu ya fa, tun daga nan za a fara ce maka sai ka, bai ma yi musu ba.
Subhanallah.
Kuma can an matsa maka sai ka kawo kaza, kai ma za ka ce sai sun kawo kaza.
Gaskiya ne.
Maimakon baka kawo kaza ba, kai an kawo ma kaza.
Kaga abu za a zauna lafiya, za a mutunta. To tun da kanan ne ake rusa foundation na maganan tarbiyyar yara. Tun da kanan ne abubuwa sun rikici. Ni sanda nake ɗan ƙarami, ni abin sani kawai a gidanmu, bayan kwana 2 mamana za ta wanke bargon babana, ta sami turare, ta ba 'yar uwar zamanta. Ni abin sani kawai kenan. Ban taɓa tunanin ma wani abu na faruwa ba. In garin Allah ya waye aka kai mishi ruwan wanka, mu za a ce mu je mu ci an kai mishi ruwan wanka. In ya gama wanka, su je su ɗauko bokitin da soson. In ya fita, lokacin da za a shiga a share ɗakin shi. Amma ban taɓa gani da rana mama na tashi ɗakin shi, ban taɓa gani ba. Ko magana su sai su suna tsare a ƙofar ɗakin shi, ko kuma mu su ce mu je mu ga shi wani abu za a so a ci. So har na gama ni kawai tunani kawai ana zama ne irin zaman da ake kawai kenan. Ban taɓa sanin akwai wani abu da ke tsakanin su ba. To amma yanzu sai ka ga gashi nan ana gwamutse, yara sun san me ke faruwa. Tun da nake ba ɗan da ce ya taɓa gani na ɗakin maman shi a gindin a kan gadonta a zaune, ban taɓa shiga ba. Ina ɗaki na, Allah ya wadata, ina ɗaki na, sanda za a zo an zo, sanda ina nan ina nan. Su Umma da su Fa'izan da za ta yi aure, an waye gari ina fuskar road. In suka tashi da safe, ɗaki na suke shiga, sai ɗaki na bargona su kwanta.
Allah sarki.
Sai uwar ta biyo su ɗaki ta ce, "Ku tashi in je mu wanka, za ka yi kuma makaranta." Sun saba, sun san baba na ɗaki, mama na ɗakin ta. To amma yanzu haka muke? Ba haka ake ba. Abubuwa sun rikice, sun dame, kuma mutane suna kallo, kuma malamai suna ta wa'azi, suna ta jawo kunne, suna ta jawo kunne, amma abin ya faskara.
Ci gaba kamar aka samu na mai haƙa
A ci gaba mai haƙa rijiya ne ai. Saboda mun rabu da addini, mun rabu da al'adar. Shi sa mutanen ba su da kunya yanzu. Yanzu yara zaka ce kai, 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 ba za su bari ba.
Za su bari ba.
Lokacin muna yara a nan Tudun Wada, Sarkin Tudun Wada, Allah ya jikan shi, Alhaji Shehu, tun yana madakin daji ma, da bulalar shi ke yawo. Ƙwallon layi in muna yi duka, Sarkin Tudun Wada ya zama Sarkin Tudun Wada, sai ya ce a kamo ka. Sai ya ce babanka ya kawo ka. Muna ƙwallon layi, in muka ga baban wani ya taho da cefane, sai a ce a take, a take, sai a shi cefane a kai mishi gida, sannan a zo a ci gaba da ƙwallon. To yanzu sai a buga ma ƙwallon.
Ƙwarai da gaske.
Kuma wallahi in aka ce mana su waye nan, kowa ya gudu. Don an san ɗan wane ne, ɗan wane ne, ɗan wane ne. Shi mutumin da ce su waye nan zai zo ya ce, "Malam Mustapha, kira mun yaron ka wane." A gaban babanka zai tsutsula maka bulala. Babanka shi ma ya tsutsula maka bulala.
Yanzu 'yan sanda su raba ku.
Yanzu 'yan sanda su raba ku. Ba ma 'yan sandan ba. Shi kan shi ɗan da uban ma 'yan sanda sai su raba su.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ran nan yau kwa watan uku akan Bima Road. Na fito Alƙalawa da zan tafi gida. Yara 'yan samari 'yan shekara 20 ana ta gwabza faɗa, gashi so in sanan ana kallon su. Tun ina kai, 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 har na kashe a tsakiyar mota na ajin mu, na ja handbrake, mota na ma tana ji har ta mutu. Na ji ana ta ƙoƙarin raba su. Sannan aka taso aka raba su. Ɗayan ya shiga gida da gudu. Sai ga maman shi ta fito wajen 12 dare ne fa. Tana, "Wane, wane, ba za ka bari ba, ba za ka bari ba." Na kama shi na ce, "Wannan ba uwarka ba ce." In ce, "Ka yi haƙuri, ka cire zafin rai. Ka ba ta haƙuri, ka daina kaza, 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 kaza." Na ce a kira min ɗayan. Ya ce shi wai ba zai zo ba. Na ce bari in je ƙofar gidansu, in ni ma zan shiga gidan, ni ma gidanmu ne. In dai a Tudun Wada ne. Sannan ya fito, na ce yanzu kana ta dukan shi, in ya mutu ko aka yi mishi rauni, ko aka yi mishi rauni, ya za ka ƙare? Na ce ku kuna kallon su abokananku ne, ba ai an ba su ne su goge raini. To yanzu da tsautsayi wajen su 20 ko 30 a wurin, wani ya kashe wani. Kuma imu imu fa.
Gaskiya ne.
Imu imu. Yanzu matsayin shekaru na ce kai kai, ai ya kamata a ce sun bari. Amma sai har da na sauko. Sai ɗaya na bi shi har ƙofar gidansu.
Abin ya canza ba.
Abin ya canza. Sai in dinga ganin mu da muka kawo 'yan wannan shekaru muke wannan zamanin, abin kamar akwai gyara. Ba ma fara ba. Wallahi ba ma fara ba. Akwai, mun koma baya shekara 1000 baya ne.
Subhanallah.
Ba wai shekara 100, shekara 1000 baya.
Subhanallah.
A ce a cikin mutane a society ba ma ganin mutuncin juna, ba mu girmama juna. Abokin yayanka da ai yayanka ne. Ko shi ai sai ce ma ka bari. Sana a ce abokin baban.
Ba uba ba ba.
Ko ɗan uwan ubanka ko kuma ubanka kan shi. Yanzu ka ji yaro yana cewa, "Baba, wallahi yawa ne kake." Ni ba wallahi wannan baban na masa idawa ne.
Subhanallah.
Ɗanka na cikinka. To ina za mu kai ga wannan rayuwa? Kuma fa abin da ya maka ɗin shi na fa za a yi mishi.
Gaskiya ne.
To ana tafiya a haka, to kaga mun riga mun rusa kanmu da kanmu.
Mafi ban abin da yi. Gaskiya ne.
Kuma an yi karatu, amma an koma lokacin jahiliya shekara 1000 baya. Domin yanzu an yi karatu.
Mu lokacin muna yara babu karatun. Tunda karatun allo ne. Allo an baki wa zalli muka ta yi da shauransu shauransu zuwa su kawai da su alarin aka dan samu muka yi misali.
Karatu ba irin yanzu ba.
Ba irin yanzu ba. To amma kuma yanzu ka lokacin mun fi tarbiyya, mun fi a'a, mun fi tunani, mun fi tausayi. Yaran yanzu ba su da tausayi. Kai kake tausayin su, amma wallahi tallahi ba su tausayi. Maybe ɗaya cikin dubu suke tunanin wannan ubanmu ne ko wannan ubanmu ce, suna tausaya mata. Su kawai a jabota ne kawai, a yi musu, a yi musu, a yi musu, a yi musu.
Gaskiya ne.
Kai dai kawai ka haife su ka bauta musu ne. Amma maganar su tausaya maka, in suna da shi ma hana ka za su yi, ɓoyewa za su yi, naka ake so a ci. Domin suna tunanin motocin da kai baka san su ma ba. Suna da burin gidajen da kai wataƙila ma in kana ciki da falo ne ko self contained ko three bedroom, su suna tunanin wani abu ne daban. So akwai matsala. Kana ta domin Allah akwai matsala. Wannan kayan da muke sa gani suke ai mu local ne, mu yawa ne. Eh, Allah shi kyauta.
To, bari mu kalli wani batu da ka ɗauko ɗazun a baya da ya shafi watan maganar auren wajen ansan kayan aure. Da matakin da ake kaiwa na ganin gida, har kaga iyayen mata suna rena inda za a sa 'yarsu, suna cewa ko falon yayi kaɗan, ko a wurin ɗakunan ba su yi ba, a'a kaza kaza, ga an tirsasa ma yaro. Yanzu akwai wata ta matsa min tana son aure, har da kuka ta dinga roƙo, tana bi tana bi. Yanzu an samu mijin mai aiki, aiki ma na tsaro da ya kai matakin da za a zauna cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yanzu an zo maganar sadaki, ya roƙi alfarma zai biya 250,000. Sun ce ba za su sa shi 250 sai 300,000. Duk wani abu ne babu sauƙi a ciki. To ya kai matakin da ya same ni kamar shekaran jiya, ya ce mun ya haƙura saboda babu sassauci a cikin wannan al'amarin. To kaga idan misali aka samu saɓani a aure, in ya rufe idon yayi, zai kalli mutuncin iyayen har ya rangwanta ma wannan yarinyar?
Har abada. Ai baka sani ba. Ai neman aure a yanzu ana rusa neman aure tun da ka neman auren. An matsa maka sai ka kawo kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. To kai ma za ka gane me za su kawo maka. Kuma cikin abubuwan da ka kai ɗin nan, bisa al'ada da ake ta can baya, sai a ce an ɗauka uwarta zani ko kakarta ko ƙanwar ubanta, ka ɗan tattara ka kawo matarka sutura.
An kwashe an raba.
An kwashe an raba. Su jagiran nan, su man shafawa, su man gyaran gashi, duk an kwashe. Ka kai akwati biyu ko uku, sai a dawo maka da rabin akwati. To tun da kan za ka fara jin haushinta. Tun da kana. Shi sa mu a ƙa'idar mu jagira ba a cire. Tun Hajiya tana da rai dama ta ce ta ba ta so. To ba za a cire a ba kowa ba. Yadda ka kawo kayanka sai mu ce to ga kayanka nan yadda ka kawo, nawa suka kawo a buri, akwai abin da babu. Wannan kayan ka sayo wa matarka ne dama don ka huta kwana biyu. To mun dawo maka mu ƴan mu ci. Ba mu buƙata mu tallafa maka da ku zauna lafiya. To ka ga nan an yi foundation mai kyau. To amma sai a ce al'ada ce, akwai wata kakarta a Zaria ko akwai wata kakarta a Kano ko an ɗaukan mata ko an ɗauka, duk waɗannan abubuwan wani abu ne wanda yake ya kamata a ce an wuce wannan wurin. Don a gina foundation na zama lafiya a gidan. Kuma shi ba matsa mishi cewa dole sai ya kawo kaza ko sai ya yi kaza dole ba. To shi ma ba zai sa muku ido cewa me yasa ba ku yi ba. Ko dai ka zauna aure wata ɗaya, wata biyu, wata uku, halin kowa ya gama fita.
Sai ya bayyana.
To kai kuma sai haƙuri. To lokacin zai dinga haɗa wannan abin da ta yi mishi, laifin da ta yi mishi da kuma abin da kuka yi mishi kuma. Sai ya fara cin ubanta.
Subhanallah.
Yau rikici, gobe ƙara, ta ce ya mata shi ma ya ce, ta ce da abin. Ba sauƙi har a zo ana uwa ka uba ka. Dama bai ganin mutuncin surukan nashi, ba su da mutunci saboda su mishi rashin mutunci. Yar kuma dama ta zo tana mishi halin da ta saba a gidansu. Kullum nakan ce wa yara na kai su gidan miji, don Allah da Annabi ke wakiliyar mu ce a nan gida.
Gaskiya ne.
Halin banzan da muke yi har muna yi, da Allah ki bar mana shi a gidanmu. Na kirkin nan to ki ɗora, ki ɗora, ki ɗora, ki ɗora. Amma wannan kisan muna yi mara kyau ɗin nan, to ki bar mana shi a gidanmu.
Gaskiya ne.
Mu ma kuma za mu gyara insha Allah. To amma yanzu da kayi magana sai a ce ai yan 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 yan. Uwaye su taso maka. In ka ce ai ta to gyara, ni zan kira ka in ce ya ta zo menene? In ce da Allah ka yi haƙuri, ku je ku ci gaba da zama lafiya.
Shikenan.
Ni zan baka haƙuri wallahi.
Zauna lafiya.
Kuma sai na haɗa ku, na haɗa ka, na haɗa ta ba. Zan ji nata, zan ji naka. Sai in ce to amma dukan ku haƙuri za ku yi. A je a zauna lafiya kuma. Amma ga solution nan ba ku yadda za ku gyara.
Je ku yadda za ku yi abin ku don lafiya. An fi zama lafiya. Wannan shine gaskiyar magana. So iyaye muna da aiki. Samari 'ya'yanmu suna da aiki. Haka 'yan mata 'ya'yanmu suna da aiki da za a aurar da su da kuma samarin da za su aure su. Amma mu iyaye mu ya kamata mu gina foundation na zama lafiya na both ƴaƴayenmu da kuma zan samu matarsu. Kuma mu daina biya iyayen mata don su suka kawo waɗannan tarbiyyar a ce wani ƙauye ne. Na ga Kano sun sa doka na ƙauye ne.
Eh, an sa
Ka gane? Ai ba ƙauye kowa gani da ƙauye ke. Mu iyayenmu ƙauyawa ne. Mu ne aka haifa a birni. To asalin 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 ka zaga duk da ƙauye kuke. To kana zagin mutanen ƙauye?
Kuma ɗabi'an da ake yanzu, yanda ake nuna ba haka suke
Ba haka suke ba a ƙauyen. Fi sabilillahi. Cin mutunci ne.
Kaga wai a yanda ake nunawan, ina iyayen da ke da kunya suke wasa rawa a cikin jama'a?
A cikin jama'a.
Haka yaran yanzu.
Fi sabilillahi.
Ai ba haka ake ba.
Da ni mamata mahaifiyata har ta rasu ba taɓa zuwa ɗakin iyayenmu ba, ita ta fari. Ba taɓa zuwa ba. Sai ran da ta rasu shi ta shiga ɗakinta.
Allahu akbar.
Kuma ta zo gidanmu, ta zo wurin ta gaishe ta, ta gaishe ta, tana ɗaki sai ta dawo waje. Ta gama kirkin da ita. Ni na taɓa tsara hajiya, na ce mata, "Me yasa ba ki son wance ne?" Na dame ta ce mun zo. Ni ne ban san ta. Ta tsaga jikina ta fito. A kuma ce ban san to ta je wanda take son ta so ta. Ta ce, "To me yasa ba ki?" Ta ce, "To ƙawata ce ita. Dan zan yi fira da ita, ga ni ga ta muna fira, muna shewa, muna dariya." Ba za a yi firan da ita ba, an ƙi a yi fira da ita. Ta ce, shi ce, "To ke fa wasa ki bare ba ta yi." Ta ce, "Ka je ka tuna mata sanda Hajiya Kande take da rai. In tana son abu ba wurin take zuwa, ita ce mamata ba. Kai ba kai nake ba abu akai Hajiya Kande ta je ta ansa hannunta ba." Ta ce, "Eh, haka ne." Ta ce, "To ko sai in zo in zauna kawai a ga mun zo ba kunya muna hira da ita. Ƙawata ce ita ko aboki wasa ta ce ita. Ba za a yi firan da ita ba. An ƙi saurare ta ɗin." To sai ce, "To ke wallahi ki fahimci mata tana fa son ki."
Eh bana amma.
Amma dai mutanen da ne. To yanzu haka ake.
Fira ake yanzu.
Fira ake hada tafa.
Wallahi mama gado na kai suna wai ana maganar jima'i uwa da ƴa.
Eh, uwa da
Ni na ji wannan maganar da kunne na.
Ana shewa ana tafa.
Wallahi mama da ya zo kaza kaza. La hawla wala quwwata illa billah.
To na tarbiya.
Mai kallo, idan kana biye da mu, kana kallon wannan shiri ne daga Shahara Talk Show. Shiri na musamman da shi tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, Honorable Alhaji Sani Aminu, wanda yake warware mana zare da abawa kan abin da ya shafi matsaloli da zamantakewar aure da hanyoyin da za mu bi domin mu gyara mu'amalar mu don mu samu ci gaba. Allah ya ba mu nasara kuma Allah ya sa abin da ake faɗa ya shiga zuciyarmu.
Shahara. Shahara. Shahara.
Honorable, bari mu ƙara kallon wata fuska kuma.
Na'am.
Yawanci yanzu iyaye ba su yadda ba su kuma amince da 'ya'yansu su yi wata rayuwa kamar da ka ambata a baya ba, a ce za a ɗauki yarinya a kai ta ɗaki ciki da falo. Kamar da kai waccan magana. Wanda ita ce babbar matsalar da muke fuskanta yanzu. Idan za ka auri yarinya ta ce maka a ita flat two bedroom, wata ma ba ta son two bedroom. Sai dai ka ji an ce wai a three bedroom flat saboda wai ƙawaye in sun zo wurin kwana.
Me kai kawo ƙawa kwana gidan ƙawarta?
Abin tambaya kenan.
Me ya kai ta? Wanda lalacewar tarbiyya ne fa. Ni nake mamaki na shigo unguwar mu Tudun Wada. Muna yara, ni na san babanmu in aka yi haihuwa Hajiya ta je barka. In dai barka ta dare ce bayan sallar isha.
Na'am.
To shi ke raka ta, tana gaba irin tuta ɗin nan mai bata kuɗin nan.
Mai hasken nan.
Yana haska ta.
Allahu.
Idan ta shiga gidan, shi mai gidan zai fito su gaisa ya mishi barka. Bayan minti 3 sai ce, "Ka san matan nan fa suka samu wuri." Shi zai shiga ta fito ya rako ta su taho. Yanzu ina mamaki sai ga mata aure 12:30 na dare akan mashin da yara biyar, ko ta fito gidan biki gidansu za ta koma gida.
Subhanallah.
Ko kuma ta kwashi yara biyar ana biki a gidansu, a Tudun Wada misali, ita tana Sabon Gari, ta kwaso yara biyar ta zo tana kwana a gidansu ana biki. Wannan wata shin lalacewa ce.
Har kwana.
Wata ana biki a gidansu kayan kwana kula ta so ita da yaran ta gabaki ɗaya. Kai da matar ka dai sunan ka sori, sunan ka gwauro.
Subhanallah. Honorable.
Ka gane ko?
Subhanallah.
Kuma ashe tsakanin Sabon Gari da unguwar Sunusi ne, ko kuma tsakanin Sabon Gari da Eh.
Tafiyar duka tafiyar minti 5.
Wai ba za a yi a ci wai bayan la'asar ta koma gida. Allah ya ji kan Hajiya, idan jikokin suka zo mata wuni, kin zo 12 ne, to ƙarfe 2, an sallar ƙarfe 2, kan su sallar ƙarfe 2 suke sa Hajiya, Allah ya ji kansu. To za ta fara tattara miki ɗan daddawanki, ɗan kukanki, ɗan kuɓewanki, ɗan lallenki, ɗan kanwanki. To Ana sallar la'asar za ta ce, "To, tafi gida, je ki mijinki abinci." To yanzu duk matarka ta tafi suna ko ɗaurin aure ko wani sha'ani, to ranar baka da abinci a gidanka. Ba za ta dawo ba ne. In ko gidansa ne, in ka yi sa ta dawo 12n dare. Sai ka je ka nemi abin da za ka ci. Amma su ko da sun ɗauki auren nan ibada ne, abin samun lada ne, saboda haka wajibi ne a saurari miji a zo a ba shi haƙƙinsa. To amma yanzu ba haka ba ne ba.
Babu.
Oh, ba ruwanta da kai. Gidansu ne.
Yanzu honorable, kenan babu dalilin da za a ware ma 'yan mata ƙawaye ɗaki a gida?
To gaskiya dai ban ga dalili ba. Ko ƴan uwanta ma ni ban ga dalilin da za a ce wai yanzu musa kamar ya sa wai yanzu ƴata tana aure, Farida tana aure a nan unguwar Mu'azu. Babu wani ɗana da ya taɓa zuwa gidanta ya je ya kwana. Bibi tana aure a Rigasa. Ba wani ɗan uwanta da ya taɓa zuwa gidanta ya je kwana. Akan me to? Ni za ta je gidansu ma sai an tambaye ni, za mu je gidan wanci, me akwai yi wata 2 da ya wuce, me za ku je ku yi, ba lafiya lau suke ba, eh, ba akwai waya ba, eh, to kowa ya zauna gidan shi. Kar ku matsa mata.
Gaskiya ne.
Amma yanzu in kai aure, to ka auro ta da 'yan uwanta ne da ƙawayenta.
Shi yasa abincin bai daɗe mata.
Abu zai daɗe ba ai. Kullum ne mutum biyar, shida, bakwai su zo. Kullum ne sai an cinye garar da su. In ka so kuma a ci gaba da cinyewa. To wannan shine babban ma tashin hankali.
Gaskiya ne.
Su iyaye ba su ma damuwa ina 'ya'yan su ke shiga, ina za su je, wurin wa za su je. Kuma sun je shekaran jiya ko wata 2 ko wata 3, yanzu kuma me za su je su yi? Ana zaune ƙalau. Balantana ƙawa yanzu, to shikenan, ƴarka kawai ta sa maka gyale ta ce maka za ta tafi gidan ƙawarta. Kuma ƙarshe ta ba gidan ƙawar za ta tafi ba. Za ta tafi wajen saurayinta ne. Amma ta fake da ƙawa ne misali. Allah shi kiyaye. To ta je wajen ƙawarta akan me? Ta zauna gida ta wata aiki mana. Duk da yanzu abun ya lalace ma, daga kai sai matarka ta ce sai ka ɗauko mata 'yar aiki.
'Yar aiki, eh.
Eh, ni tun shekara 25 ba ni mai aiki a gidana ne. Yarana suke aiki.
Gaskiya ne.
Eh, su share ɗakin uwarsu, su yi mopping, su wanke bayi. Ni kuma uwarsu ta wanke min nawa.
Gaskiya ne.
Kuma girki, na raba musu girki ne. Timetable ne. Wance za ta yi kaza yau, ke za ki, jibi za ki, kun su wanke wanke ma haka. Saboda tun a gida a koya musu za su je su yi a gidan miji, don ba san gidan za su faɗa ba. Mijin bai da ƙarfi fa. Ko kuma ka kai yarinya da ka dafa indomi sai indomi ta iya. Ba ta iya tuwo ba, ba ta iya waina, ba ta iya ɗan wake ba, ba ta iya dambu ba, ba ta iya fate ba. Indomi kawai ta iya. Tuwo ba ta iya ba. Sai farar shinkafa, sai taliya. To wannan duk shine matsalolin da ake samu. Ba a tsaya an koya wa yara ba tarbiyya, ba a tsaya an koya musu komai ba, shara ma ba za su iya ba. Yauwa. Matarka ka ci abinci na dare, ka dawo da yamma, kwanonin da ka ci abinci da ma ba a wanke su ba.
Subhanallah.
Mu ko iyayenmu ana gama cin abincin dare ba su kwanta sai sun yi wanke wanke. Ana gama karya safe ba za su abin nan sai sun yi wanke wanke. Ana gama abincin rana sai an yi wanke wanke. Da sai ka je ka tarar wanke wanke dam a kicin, ƙuda na bi.
Subhanallah.
Sai yanzu amfani da shi ne za a ɗan wanke lokacin a yi amfani da wannan. To wannan duk su ne lalacewar da ta samu malam Bahaushe. Saboda haka kowa ya ce shi ɗan hutu ne, kowa ba zai wahala ba. To kuma dole ka wahala kafin ka huta.
Gaskiya ne.
Wannan biyun in ba ka yi ɗaya ba to za ka yi ɗaya. In ba ka wahala ba da farko kana son ka huta, to za ka huta, za ka daɗe kuma kana cikin wahala. Kuma ba mai tausaya maka domin kai ka jawo kanka. Amma in ka fara a hankali, a hankali kana wahala har sauƙin daɗin ya zo, daɗin ya zo, daɗin ya zo, daɗin ya zo, har daɗin ya zo ya mamaye, sai ka manta ma da wacce wahala da kai. To wannan shine abin da muke ta ƙarasa. Kullum muna ƙara shiga cikin daji. Kullum muna ƙara shiga cikin daji. Kullum muna ganin ai 'yan wance, a 'ya'yan masu kuɗi yanzu ga an yi biki, an yi akwati set 100 ko set 20 ko 30, an kawo gwalagwalai ko an kawo kuɗi miliyan 100 kaza. To yanzu 'yar talaka iri na so take da sai an mata wannan. Su kuma wancan mutanen isu isu suke wannan auren.
Gaskiya ne.
Ɗan wane ne da 'yan wance, ɗan wane da ɗan wane ake auren. Ba sa sakkowa ƙasa ƙasa.
Gaskiya ne.
To mu kuma mun ce mu ma sai mun irin nasu.
Irin shi.
To ya za a zauna lafiya? Dole a samu 'yan mata da yawa.
Gaskiya ne.
Akwai masu son su yi auren wallahi tallahi. Ko ni za ka ɗan bani wata da mana sai ga na.
Oh no.
Eh, to na tsufa ne?
A ina da saura.
Saura na ni yanzu ma da wata ce tana so na, in dai za ta ɗan kula da tsufan nan nawa.
Ba matsala.
To shikenan.
Ai rijista ma suka baka tashi sai maka rijista. To wani bari mu kalli wata ɗabi'a kuma yanzu na Taɗin da ake yi a da da yadda ake taɗi a yanzu. Yanzu kamar yadda ka faɗa, ba ma dawowa unguwa ba, za ka iya fitowa 12n dare ka ga 'yan mata suna taɗi a ƙofar gida. Wasu ka gansu a wannan agwagwa da buje irin kamar keke napep ɗin nan, ka gansu a ciki. Zaman da ake a ciki abin zai baka mamaki. Wasu daga layinsu sukan bar layin su koma wani layi da sunan an je taɗi. Wasu aka kwashe su a motoci a canza musu unguwa da sunan an je taɗi. Ban san ko ka taɓa karo da irin wannan ba ko ka fuskanci wannan matsalar take ba.
Ni irin wannan magana a baro yarinya daga wata unguwa a kawo ta wani unguwa. Ƙofar gidanmu nan Alƙalawa Road. Akwai wani yana ɗauko wata yarinya, ba san ko daga ina ba ne. Nan ƙofar gidanmu ne yake zuwa yake taɗi. Za su so indomi da ƙwai, ya zo akwai wani mai shago tsala ya shiga ya siyo musu maltina. To da suna ta observing, sai na ce wa yara su Mustapha da Aminu, na ce musu wannan ku hana shi tsayawa nan, ba wurin taɗi ba ne. To sai ran aka yi rashin sa'a sai ni na zo na same shi. Sai na ƙwanƙwasa mishi glass. Sai salamu alaikum, na ce alaikum salam. Na ce ga mota na a bayan ka nan kuma ƙofar gida ne, ni ne zan yi parking. Kuma na lura kana zuwa nan kana ɗauko wannan yarinya, ba san ko daga ina ba ne. To wannan matsalar ka ce, kar ka sake zuwa nan ka yi min taɗi a ƙofar gida. In taɗin nan dan Allah ne ka yi a ƙofar gidansu mana, ko kuma ka yi a unguwarsu mana. Duk mota tana mu ƙara ganin shi ba. Na ce wa yaran, na ce musu kun ga na ce ku yi ba ku yi ba, ni na yi yau da kaina. Na ce mishi Allah ya kaɗai san me yake yi. Kuma yanzu Allah shi kiyaye wani abu ya zo ya faru. Muƙaddara ce ta mutu a cikin motar shi. A ƙofar gidan wa? Suka ce a ƙofar gidan wani. Ce wa za a fara tambaya? Ya ce ni. Sai ku gani a bayan police station su Mustapha suna zuwa ana cewa ba halina ba ne, a zo in samu mai beli.
Gaskiya ne.
Ce musu sai mun kiyaye wannan abubuwan, ba wai abin nan ba wai kar ka damu wani zai zage ka, amma ka tabbatar ka yi abin da ya dace.
To wai abin tambayar roba nan, ina iyayen yarinyar?
To shine abin tambaya. Ka san yanzu ni akwai wata yarinya da san cewar mamarta in aka zo ta ta ce dama ina bin ki bashin kaza, je ki, in ta dawo ta ce nawa kika samu, biya na bashi na.
La ilaha illallah.
Ni na ganta. Sai aka yarinya sai a bar ta a nan a kai ta unguwarsu ne su ko a kai ta wata unguwa can. A je a yi abin da za a yi da ita.
Subhanallah.
Baki can wani ke bani labari wasu suke targeting wani. Suka zo suka buɗe ƙofofin gaba ki da haka suka same su haifuwar uwarsu da ubansu suna aikata masha'a.
Cikin mota.
Cikin mota. A nan gidan gayu ana kai kesin.
Allah ya kyauta.
Can unguwar da taso akwai wani shi ma yaro na shi ma aka yi shi. Abin kunya ma ita ya muri ne ma.
Subhanallah. Subhanallah.
To wannan fitinar tana nan kuma wallahi tallahi duk kwaɗayi ne. Ba talauci ba ne, kwaɗayi ne da sa rai. An ce dole sai an yi anko. Yarka baƙa ce kamar ni sai ganta ta zama ja.
Ta yi hannu ɗaya.
Ta yi hannu ɗaya. Kana riƙe torchlight ka ganta da iPhone 17 tana riƙewa. Ba za ka tambaye ta ba. Ka samu garin masara an tuƙa tuwo, ita ta ce ba za ta ci ba. Ta so indomi, shayi da ƙwai da nama tana ci. Ba za ka iya mata magana ba. Saboda ɗaurin gindin uwarta.
Yanzu kaga irin wannan misalin da ka ba da, ko wata yarinya a nan irin halin da ake ciki, baban ya rantsuwa da Allah kamar ma shi bai taɓa ganin 100,000 dunƙulle ya tashi ba. To saboda yanayin rayuwar sai aka ce to yarinyar tunda akwai wasu mutane na ƙwarai a Saudiya, to me zai hana tunda akwai aikin da ake a can ta je ta yi aiki a wurin, a ga yadda Allah zai rufa asiri. Aka ja mata kunne aka tura ta. Ina baka labarin cikin makon da ya gabata. Tana sauka aka samu ta gidan wata tsohuwa aiki mai kyau ana biyan ta. Ta ɗan haɗa albashin karan farko sai ta sai wayan miliyan 2.
To. Ai ita ce matsalar ta ita wayar.
Wayan miliyan 2.
Ita ce matsalar ta.
Baban aka kira aka sanar da shi a nan ga abin da kenan. Abin ya ɗaure ma kowa kai. To na dai bari a gidan can tunda ka san su Larabawa ɗabi'arsu daban da kuma tsarinsu daban, ba a cika dukan yara ba. To ni dai na ba da shawara a je gidan aiki a ɗauko ta a kawo ta gidan Hausawa ya mata hukuncin Hausawa. A zane ta.
Shegiya.
A kuma anshe wayar. Wayan miliyan 2. Ke da kuke cikin masifar rayuwa. Ana tunanin za a tsira, ga aurenki, ga hidima, ga kaza ga kaza, kuma an maki gata an sa maki wuri mai kyau kina aiki. Wallahi wayan miliyan 2 ta siya.
Mai kwanta aiko da miliyan 2 gida.
Ƙwarai da gaske.
A fara tanaji. Wataƙila ana cikin ciki da falo tana aiko da miliyan 2 a samu kuɗin ciki da falo A siya.
a siya.
A siriya fa an huta da haya. Sannan ita ma mata tanajin da ta
da aure. To wallahi tallahi rabu haka ake ta fama yanzu. To zaka ga yanzu yaran, zaka ga yarinya kamar yadda ka faɗa, in an ce maka wannan shine mahaifinta ba za ka yadda ba saboda suturarta da wayar da ke hannunta.
Haka ne.
To amma kuma gashi a bayanin ka ma bashi ake musu yaran wasu.
Eh.
A ce ina bin ki bashin kaza, to ta yaya za ta biya tunda ba
Wallahi wata ke ce mata, "Mama, ina zuwa, to da fa ina bin kaza ko ta dawo, to nawa ne kika samu? Zo ki rage bashin ki." Uwa. To na tarbiya kuma a ƙasa Hausa, kuma musulmi ba Haushiya. Kin samu da iki take.
An samu matsala.
Wani ya dawo ya gaji, ya shiga ɗaki tun bayan isha ya bacci abin shi. Ita uwar tana nan, ya tana ƙofar gida har ƙarfe 1, ƙarfe 2 ta dawo ba. Wani ma mai gidan shi ne ya kulle gidan, ita ce za ta saɗaɗa ta buɗe mata ƙofar ta fita. In ta dawo kuma ta buɗe ƙofar ta shigo. Duk ana samun irin wannan rayuwa.
To yanzu a takaicen roba, ina mafita?
Mafita shine mu koma ga Allah, mu ji tsoron Allah. Mu diba iyayenmu da kakanninmu haka suka yi mana, to mu me yasa muke wa 'ya'yanmu haka? Kuma wace irin al'umma muke so mu samar mu nan gaba? Domin abin ya ci gaba da haka, ya ci gaba da haka, to lalacewa za ta ke lalacewa. Sunan Malam Bahaushe sori. Da mukan ci abokanan zaman mu kaza ne, kaza ne. To yanzu mu abin da muke yafi na abokanan zaman namu.
Gaskiya ne.
Abubuwa da dama sun suna faruwa mara daɗi. Kaji yarinya ta yi ciki an cire, ta yi ciki an cire, ta yi ciki an cire, ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba. Saboda yanzu wata masifa ta faru, yanzu za a aure, wai sai a je a yi ɗinki.
Ɗinkin sutura na biki kenan?
Ɗinkin gaba.
Subhanallah. To kenan dama an samu matsala a wurin.
Eh, an samu matsala.
Eh, an ɓare shi.
An ɓare shi.
Tun da abin da za a ɗinka an yaga shi.
Ya yage. Saboda haka yanzu sai a je a yi ɗinki.
Subhanallah.
Sai a je a yi sati kamar wata ɗaya kafin biki, sai a je a yi ɗinki. A yi ɗinki, a yi jinya na kusan sati guda da ruwan zafi ana ta shiga da shauransu. Shauran kuma abun Allah shi yafi.
La ilaha illallah. Yanzu da kai wani misali ɗazun, akwai wani bidiyo na gana yawo na wata malama da take magana, da kake maganan ƙanin miji da sauransu. Wai amarya ce aka kawo ta ɗakin mijinta. Bayan sun gama soyayya ta yi aure, ana kawo ta ɗakin miji daren farko, washe gari gari na wayewa sai mijin ya aiko ƙanin shi ya kawo mata cefane. Tana ƙyale ta ƙanin, ai fa shi kenan. Ta ce yanzu ita gaskiyan magana
Wannan take so.
Sai take tambayar malama ta ba ta shawara.
Eh. Sai ta ba ta shawara.
Dan ta ce ita fa in dai ba a bata wannan ƙanin ba, akwai matsala.
To ai shikenan, shi yayin sai ya haƙura.
Abun mashi.
Eh, sai ya sake ta, sai ta gama idda sai ya aura. Sai ya samu sarki sai ya aura. Don ba haka ba za a yi ɓatacciya.
Gaskiya ne.
Eh, mace shaidaniya ce, iyayenmu ne, ku yi haƙuri, shaidanu ne.
Gaskiya ne.
Mace duk da ke tsammanin ta wuce tunaninka.
Allah ya kyauta.
Duk da kake wuce da wani ke na ji wani ta yi abin nan shi ma cewa shi mijin bai magani ne, bai kasan ma ne, amma ƙanin yake turowa yana nan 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 komai. Wannan kawai ta kulle shi, ta ce wallahi ita ga buƙatar ta. Sai ta rinjaye shi da kanan yadda ya ɗin nan ya gudu bai zuwa. Kawai ranar ta buga wani, ta ce ita ga wata katon ko maciji ne ko tsaka ce, ba za ta iya ba, ya turo mata wani. Shi kuma wani ya san me zai faru. Ya mata kai yanzu muna yanzu ba na nan ba za ka je kaza kaza kaza. Yan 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 ya ji ta ce a ɗaki ne a ƙure, yana shiga ɗakin kawai ta kulle. Ta ce to wallahi tallahi sai an kuma.
Sai ya kashe mata tsakan nan.
Eh, sai ya kashe mata tsakan.
Subhanallah.
Ta kira wani ta ce gashi nan yanzu a gani ba, saboda haka ita ba za ta iya kwana a nan gidan ba, saboda haka lalle lalle ta ga ya gaya mashi fa ita ya ta kwana, ko da a falo ne ya kwana, ita tana cikin ɗaki. Wani ya kira shi ya ce mashi to ni yanzu ba na nan, ba za ka yi mun abin da kaza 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 kaza. Ya ce to ka kwana. Aka sake kuma shi ƙanin zai ga ma saboda ya bashi amana. Saboda haka duk abin da Allah ya ce mu kiyaye, kar mu kusance shi, kar mu yi shi, kawai kar mu yi shi. Da bai ba da room ma yana ma zuwa wurin jiya cikin shawarar da na ba wannan yaron. Na ce tunda kana Port Harcourt ne yanzu in ka tafi to wa zai zauna? Sai ya ce a akwai ƙanwan shi da bata yi aure ba kaza. Na ce to gara haka ta zauna tare da ita.
Ba ƙani ba.
Eh, sanda duk ka dawo ta dawo gida, an kwana biyu da za ka yi ta dawo gidanku. Yaron ɗan nan nan kwanan layin Plateau.
Dan ƙani ne, in ba mai wayo ba shi zai wayo.
Shi zai wayo.
Allah ya kyauta.
Ka gane? Saboda haka wallahi duk abin da Allah ya ce mu bari ko mu bari kuma don mu zauna lafiya.
Shine zaman lafiya.
Wallahi in ba haka wallahi tallahi matsala yanzu muka ma fara ganin ta.
Allah ya kyauta.
Kawai mu zauna lafiya, mu kauce duk abin da Allah ya ce kan mi kan mi, ba kyau ba kyau ba kyau, sai a zauna lafiya. Ka je ai da kai a cika da tsanani, ko kai ba ƙauye ne, ko kai ba ka waye ba, ko kai ka cika kishi, duk ka ne.
Ah, ba Allah sa ce da wanda bai da kishi ma ba zai shiga aljanna ba. To in ka yi kishi ka shiga aljanna, laifi ne? Eh, kai kishin 'ya'yanka, kai kishin iyalanka, kai kishin 'yan uwanka, ba laifi ba ne.
Gaskiya ne.
Ka tsare musu mutuncinsu, ka tsare mutuncinka, shine gaskiyar magana, sai a zauna lafiya. Amma yanzu haka muke? Ba haka ake ba.
Allah ya kyauta.
Amma ni na san yarinyar da a gidan haya suke, shi mutumin da matar shi, ta kuma budurwa ce, kullum sai sun haɗa bayi.
Suna wanke bayi ko ana
Eh, suna wanke bayi, suna wanke kansu.
Subhanallah.
Wallahi tallahi.
Subhanallah.
Kullum suna da aka mishi ruwan wanka, dama ga wurin ba haya, ga wurin wanka, sai ta ta shige, sai kuma sai su haɗe. Haka aka dinga wannan zama muna matar shi a gida. Saboda Allah ka raba mu da talauci.
Amin ya Allah.
Allah ka wadata kowa, ka hore mishi yadda zai zauna cikin rufin asirinsa.
Amin. Amin ya Allah.
Domin wani abu ma yana jawo wannan zaman gidan hayan, wannan kwatalan ana irin da dama.
Wance tana wanka, mijin wance na jira ta fito.
To.
Dan na ga gidan hayan ma da saboda zumunci, wallahi wani ba sa kulle ƙofar bayi. Bayika huɗu ne haka a jere, na wanka biyu farko, na bayan gida biyu. To idan zaka shiga na ƙarshe na bayan gida, haka zaka wuce su, wallahi Haka zaka wuce.
Ka wuce guda uku. Guda uku.
Eh, sai ka wuce ukun nan kuma ga da mutum a ciki. A lokacin ina haya na zauna wannan gidan.
Kai ma.
Da na zauna na shiga na ga wannan ɗabi'a, sai na fara nasiha, na ce amma wannan abin kuma bai kamata ba. Ya za ka wuce mutum yana wanka ko yana bayan gida ka wuce? Ba su saba kulle ga ƙofa ƙyaure lafiyayye da ƙarfi.
Amma ba za ku kulle ba.
Wallahi ba sa kullewa.
Inna lillahi.
To na ga abin ya gagara saboda sun saba junansu. Wai akwai ma saboda lalacewa, wai akwai ran da wani ya zo zai shiga bayi, wai mata wani tana tsugunne tana bayan gida, wai ya ji dafa da kafaɗinta haka, bai ma sabon mutum ba ne, sai da dafa kafaɗinta ta ce sannan ya ce ai, sai ya juya.
A ya sani.
To da na zo gidan da na gane magana ba a ɗauka ba, ya zama jiki. In na zo wucewa sai in kama ƙofar ƙyauren, sai in buga ma garam da ƙarfi haka na dinga masu, sai ga ana kulle bayi.
buga
To ta maganan ka ne, haya masifa ne.
Haya masifa ce.
Duk inda ka zaga ɗabi'u daban-daban daban. To Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Amin, amin.
Jama'a masu kallon mu, da fatan mun fa'idantu da dukkan bayanan da muka ji daga bakin bakonmu a wannan rana, a Honorable Muhammad Sani Aminu, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, wato tsohon chairman ne a local government a nan Kaduna, wato Kaduna South Local Government. Ya yi riko na wannan ƙaramar hukuma kuma ya mulki al'umma, wanda gobe al'umma suna jin daɗin kasancewa da shi, suna kuma yabo, suna fatan Allah ya maimaita. To sun yi gwagwarmayar kuma sun san yadda rayuwa take ciki. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka ba shi goron gayyata don mu amfana da irin abin da suke da shi. A honorable, muna godiya, muna maka fata alkhairi, muna fata Allah mai gida lafiya.
Amin, sanu da wadai.
Madalla.
Jama'a, ni ma na gode.
Masha Allah. To da haka za mu jalin zamun shirin, sai kuma wani lokacin Allah ya karasa da mu da ku a wani shirin daban. Mustapha Idris Yusuf ke mana fata alkhairi da fatan ba za a manta da liking, subscribing da kuma sharing ba. Har akwai super kuma mun yi bayani ga waɗanda suke so su zama members, mun yi bayanin duk yadda za a yi ka shiga. Aminu ya ƙara bayani, ya ƙara bayani ka zama member, domin kamar yadda ya ce akwai abubuwa behind the scene, wanda abubuwan da kafin ma a fara shirin me ya faru, ana cikin shirin me ya faru, wataƙila ko tsaka ta tsallaka mun tare mun kashe tsaka, za a gani a cikin insha Allah rabbi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullah.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.